Za a kwashe kwana 3 ana ruwa a wasu sassan jihohin Najeriya. Masu aikin ceto na neman mutum shida da suka nutse a tekun Italiya. 'Yan sandan Najeriya na zargin shugaban NLC da tallafawa ta'addanci. Gwamnatin Kaduna ta yi gargaɗin fuskantar ambaliya a jihar. Kanun labarun aka saurara, yanzu kuma ga labarun dalla-dalla. Tare da ni Hashimu Muhammad Gabukka. Hukumar kula da yanayi ta Najeriya NIMET ta yi gargaɗin samun ambaliya a wasu jihohin ƙasar sakamakon mamakon ruwan sama da za a samu a kwanan nan. Hukumar ta ce jihohin da suka hada da Kano da Katsina da Zamfara da Jigawa da Kebbi da Kaduna da kuma jihar Adamawa na cikin barazanar fuskantar ambaliyar ruwa, don haka ne ta yi kira ga mahukuntar jihohin su ɗauki matakin kare al'ummominsu. Tuni dai dama ambaliyar ta fara ɓarna a wasu jihohin Najeriya, inda aka samu asarar rayuka da ta dukiyoyi. Alhaji Bashir Idris Garga, darakta a hukumar bada agajin gaggawa ta Najeriya NEMA, ya ce wannan ruwan saman da za a yi na kwana 3 ba ƙaƙƙautawa zai sanya magudanar ruwa dama ba a cika damuwa da yashe su ba, saboda haka ya kamata a ɗauki mataki ƙwarai da gaske ya zama cewa ambaliyar bai yi ɓarna fiye da yadda ake zato ba. A cewar daraktan, sai a yi kandan ƙarfi a canzawa ruwan akala yadda ba zai shiga ya yi ɓarna ba. Daraktan ya ƙara da cewa bayan haka ya kamata a yashe magudanar ruwa, sannan kuma a dage a sanar da 'yan uwa da abokan arziki cewa ga sanarwa da aka bayar, kuma ya kamata a ɗau matakai. A nan kuma masu aikin ceto a Italiya na neman wani ɗan kasuwan Birtaniya Mick Lynch da wasu mutane biyar da suka ɓace bayan wata guguwa mai ƙarfi ta nutsar da jirgin ruwa da suke ciki a gaɓar tekun Sicily. Matuƙi wani jirgin ruwan da ke kusa a lokacin da lamari ya auku, Kastambona, ya taimaka wajen ceto wasu daga ciki waɗanda suka tsira. Ya ce sun tarar da wani ƙaramin kwale-kwale mai ɗauke da mutane 15. Mutum huɗu daga ciki sun jikkata, uku kuma sun ji mummunan raunuka. Mun ɗauke su zuwa cikin jirginmu, in ji shi. Cikin 'yan kwanakin nan dai aka wanke Mick Lynch da zargin zamba na biliyoyin daloli a Amurka sakamakon badakalar da ta dabaibaye sayar da kamfaninsa mai suna Autonomy. To a nan ma dai hukumar 'yan sandan Najeriya ta gayyaci shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa Joe Ajaero da ya bayyana gabanta domin amsa tambayoyi waɗanda ake alaƙa da zargin tallafawa ta'addancin da take yi masa. Hakan na kunshe ne ciki wata sanarwa da ta fito daga ofishin mataimakin kwamishinan 'yan sanda ɓangaren jami'an tattara bayanan sirri. Jami'in yaɗa labaru na hukumar ta ce tana kuma zargin shugaban na NLC da kutse a intanet da kuma sauran abubuwa. Hukumar 'yan sanda ta yi barazanar cewa muddin bai amsa goron gayyatar da ta yi masa ba, hakan zai janyo ta kama shi. Sanarwar 'yan sandan ta ƙara da cewa ana son shugaban na NLC ya bayyana ne a yau Talata 28 ga watan Agusta da misalin ƙarfe 10 na safe domin amsa tambayoyin. A ƙarshe kuma hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Kaduna, Katsema, ta yi gargaɗin mutane da ke zama kusa da wuraren da za a iya fuskantar ambaliya da su tashi zuwa wuraren marasa haɗari. Wata sanarwa da babban sakataren hukumar Mu'azu Mazadu ya fitar, ya ce ƙananan hukumomi bakwai na cikin haɗarin fuskantar ambaliyan, musamman ma al'ummomin da ke da magudanar ruwa. Hukumar ta bayyana cewa ya zama wajibi ta sanarwa al'ummomi yiwuwar samun ambaliyar sakamakon mamakon ruwan sama da aka samu a ranar Lahadi 18 ga watan Agusta da kuma Litinin 19 ga watan, wanda kuma ake ci gaba da tafkawa. Ya ce mamakon ruwan saman da aka samu zai iya janyo tumbatsar koguna, musamman ma a wasu ƙananan hukumomi da ke kusa da su. Ya kamata ma waɗanda al'ummomin da ke cikin fuskantar ambaliya su kasance cikin shiri ko ta kwana, sannan su tashi zuwa wurare marasa haɗari domin kare kansu, in ji shi. Katsema ta ce ƙananan hukumomi da ke cikin barazanar fuskantar ambaliyar sun haɗa da Kaduna ta Arewa, Kaduna ta Kudu, ƙaramar hukumar Chikun, ƙaramar hukumar Igabi, Sanga, Kagarko da kuma ƙaramar hukumar Jema'a.
Kuma ga hakan labarun ya zo ƙarshe. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Fara'a TV, musamman ma Nura Muhammad da ya hidiman tsara labarun, Hashimu Muhammad Gabuka sunana da na karanto nake muku fatan alkhairi.